Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a yau safiyar Juma'a kenan. To, barkamu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
To, kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya shigo.
Kwarai kuwa.
Wanda yanzu ne kuma za mu dora daga inda muka tsaya.
Kwarai da gaske. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci bakon namu ya shigo, wanda za mu tattauna da shi akan yadda wato siyasa ke shafan harkokin tsaro a Najeriya. Wato bakon namu na yau shine Honorable Muhammad Abdullahi Yalwa, wanda dama ba bako bane ba a cikin shirye-shiryenmu na wannan kafa ta Kaftan TV Hausa. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanku da kwana.
To madalla.
To, barka da zuwa.
To Honorable, ka saba shigowa nan cikin zauren mu na shirye-shirye, muna tattaunawa da kai. A yau maudu'in namu, kamar yadda ya gabata, ya kamata mu duba mu kalli yanayin yadda siyasa ke shafar wato harkokin tsaro. Mu fara da ziyarar nan ta shugaban ƙasa jiya da ya kai a jihohin da nufin ya je jihar Sokoto da Zamfara. To wannan rashin isassa Zamfara, duk da kaddara da ta faru, mutane suna ta cece kuce, har ma sai da shugaban ƙasan ya dawo gida ya yi murya yana ba al'ummar jihar Zamfara haƙuri cewa in aka samu yanayi mai kyau zai koma. Kana alakanta irin wannan korafi da siyasa, ko dai shugaban ƙasa ne bai yi abin da ya kamata ba?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaga irin waɗannan al'amura, idan shi shugaban ƙasa zai hito ya ba jama'a bayani hujjojinsa na rashin zuwa wuri, to yana da muhimmanci. Saboda idan ya musu bayani, jama'a za su gamsu da dalilansa da ya sa bai je ba. To wani bi kaga shi shugaba ana son idan abu ya faru to ya kai ɗauki wurin don shiga na idonsa abin da ya faru. Kuma shi wa mutane jaje ga irin abin da ya faru. To kaga dole akwai dalilan da suka hana shi tafiya.
Haka ne.
To amma idan ya bayani, to mutane ba za su dubi abin nan kamar ya shahi harkan siyasa ko kuma abin nan ba, don ba wai siyasa ba ne wannan. A matsayinsa na shugaban ƙasa an aji siyasa. Idan abu ya faru ga ƙasa, to ya kamata shi kai kansa, shi farantar da kansa wurin, so that kaga jama'a, ko 'yan APC ne ko 'yan PDP ne kuma wata jam'iyya, ba za su yi tunanin cewa a'a, akwai harakan siyasa ciki ba.
Haka ne.
Tun da ya kai kansa kuma ya yi mutane jawabi, kuma shi kan shi zai iya gani yadda harkokin suke.
Haka ne.
Wanda yake kaga idan ya dawo, to zai iya tattauna da jami'an tsaro yadda zai iya ba da ƙarfin yadda za a duba a gani a sake ɗaukan mataki wanda za a kare jama'a.
Amma wasu na ganin cewa harkoki sukan yi wa shugaban ƙasa yawa, ga kuma girma na shekaru, ya kamata mutane su riƙa daga kai suna kau da kai a game da cewa komai ya faru sai an ga shugaban ƙasa da sauransu. Ya kake kallon wannan?
Eto, shi shugaba dama idan babu batun shekaru ciki, tunda already Allah ya riga ya bashi mulkin shi jagoranci jama'a.
Haka ne.
To babu batun shekaru.
Kuma ya ce zai iya.
Kuma ya ce zai iya. To kuma ya rantse da Ƙur'ani da kuma rantsuwa da dokar ƙasa cewa zai iya.
Haka ne.
To in dai ba rishin lahiya ba, don shi rishin lahiya kawai da komai.
Wannan haka ne.
To amma matsayin shi na shugaba kuma ga shekaru, to kaga ana duba hankali ciki.
Haka ne.
Dole a ga hankali ciki harkokin da yake yi. To da yake kasan ita siyasa, duk da shugaba yake, ana duba yadda zai yi abu ne a ce ya yi daidai ko bai daidai ba.
Daidai ba, haka.
Haka ne.
To kaga irin wannan ba za a iya yanke hukunci ba don cewa bai samu zuwa ba. Dole akwai dalilai, tun da ƙasa ce tana da yawa.
Akwai wani wuri nan, akwai wani wuri nan, akwai wani wuri nan. To kaga wani wurin dole ko shi wakilta jama'a, tunda yana da mukarrabai wayanda zai wakilta, ya ce to ku je wuri kaza, ku gaya wa jama'a ni ba zan samu daman zuwa ba, amma ga na turo ku, kuma ku tabbatar da kun duba abin nan kamar ni na duba, ku kawo mini sakamako.
Haka ne. Haka ne.
So kaga dole shi shugaba in ya samu sakamako, shi kuma sai shi tabbatar da ya abin da daidai. Amma irin wannan abun bai shahuwar siyasa, saboda shi na kowa ne.
Haka ne.
Kuma Buhari mutum ne mai gaskiya. Sai dai matsalan yana da mukarrabai wayanda yake yawancinsu suna da nasu guri da al'amura. To kaga dole shi ma sai ya aiki da hankali wurin kar su kaɗa shi.
Gaskiya.
Amma ka yarda cewa zargin da waɗansu suke yi cewa shugaba Muhammadu Buhari ya fi fifita kudancin ƙasan nan sama da arewa inda ya fito?
Eh to ai ka san shi musulmi ne. Kuma musulmi yana da ƙa'idodi wanda Ƙur'ani ya azamai. Saboda haka a matsayin shi na shugaba dole ya adalci ko ina. In kuma ya ƙi adalci ko ina, ya rage gare shi.
Haka ne.
Amma dai shi musulmi ne, ya kuma san abin da ake ce wa adalci. Sannan ba zai yarda shi kaɗa kansa ba, ya so nan gehen ya bar nan gehen, tunda adalci aka ce shi. Kamar aure ne, aka ce ku yi aure mata biyu, uku, huɗu, ku yi adalci. In ba ku adalci, ku dawo ɗaya. To kaga a matsayinsa na shugaba dole ya adalci, in bai ba za a tambaye shi ai.
Eh, amma wasu na ganin maimakon adalcin da kake magana a daidaita kudu da arewa, sai zama kamar akwai fifiko ne.
Akwai ana fifitawa.
To ka san kowa na da ra'ayi.
Haka ne.
Amma dai ni gaskiya yana ganin shugaban ƙasa da wuya shi fifita wani wuri shi ba wani wuri. Mutum ne ma wanda baka sani inda ya yi, sai abin da yake gani ya dace da shi. Duk da ya kawo mai shawara, in ya ga bai gamsu da shawaran ka, bai aiki da shi.
Haka ne.
To kuma su kansu wasu kudancin Najeriya, in ka duba, su ma suna zargin kamar yana goyon bayan arewa ne ai.
A haka.
A haka ne. To menene yanzu za a ce ga abin da ya kudu bai arewa ba?
Gaskiya. Ka san idan ka duba kamar shi wannan jaje da ya kai jiya, Umar, suna ma magana cewa shin sai yanzu ne ma zai zo ya kai bayan abubuwa da dama sun faru, wanda inda a kudu ne ma, ka san idan abu ya faru mafi akasari a arewaci sai ka ji sai dai a ce mai magana da yawunsa ko shugaba ya yi alawadai, haka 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 dai.
Sun yi ta faruwa,
Amma kuma idan abu ya faru idan a kudanci ne, sai kaga da kanshi zai ɗauki kafa ya tattaki ya je ya yi musu jaje. To ya kake ganin wannan?
To wannan kam shine ai nike magana a kai. Adalci ne zai yi. Kuma shugaba ana son shi adalci. So idan ya ga cewa zai ba wanga gehe baya, shi kama wanga gehe, hukunci yana kansa ai. Tunda Allah zai tambaye shi, na baka shugabanci, ya kai haka, ka ya kai bar haka. So kin ga ya rage gare shi, sai zai ansa can cikin kabari.
Gaskiya.
To, ya, wato ranka daɗe, mu dawo kan abin da ya shafi tsaro. Mu ɗau labarin nan na Hanifa Abubakar da ibtila'i da tsautsayi ya fada inda ya fada kanta, inda ta rasa ranta a hannun mai makarantar da take. To wannan abu ya jawo wato fushin al'umma da yawa a sassan ƙasan nan. To amma duk da haka wasu na ganin cewa yunkurawar da 'yan siyasa suka yi ta magana cewa sai an samo adalci a nan. Waɗansu mutane na ganin cewa gabatowar shekarar zaɓe ce ta sa wannan labari ya tashi sama, watakila da tsakiyar lokaci ne ko farkon zaɓe ba za a yi irin wannan kowa hankalin kowane shugaba na siyasa ya koma ba. Ya kake bambance wannan lamari na asalinsa yadda yake da kuma maganar siyasa ne?
To ka san shi abubuwa da kake gani muke yanzu, kowane mahalluki da yadda zai koma hannun Allah.
Haka ne.
Mu komo tukunna mu dubi tahiya.
To.
Kaga an ce Allah ya ɓoye mu da sanin ran da za ka mutu.
Haka yake.
Allah ya ɓoye muna sanin abin da zai kashe ka.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ɓoye muna sanin inda za ka mutu.
Haka.
To wayannan abu uku su za ka lura.
To.
Duk abin da Allah ya ƙaddaro ga mutum, to haka zai faru gare shi.
Haka ne.
To amma kuma muna duban sanadi.
Haka ne, tabbas.
Don komai akwai sanadi.
Akwai.
Shi yasa ake ganin duk musulmi yana roƙon Allah shi kare shi da zama sanadiyar mutuwan wani.
Mm.
Saboda matsala ne mutum shi ɗauki hannunsa shi kashe mutum.
To.
To matsala ne.
To.
To saboda jama'a yanzu ba su tsoron addini, ba su tsoron maganan Ƙur'ani ko na Bible, ba su tsoron Allah.
Eh, haka ne.
To sai a ga mutum kai tsaye zai iya aikata abin da bai dace ba zuwa wurin kisan kai.
Subhanallah. Mm.
To sannan kuma su 'yan siyasa, ko zan ce mu 'yan siyasa,
Mm.
Mm.
to akwai nauyin da aka rataya muna wanda yake aka ce mai adalci.
Mm.
Shi zaɓe kasan Allah ke zaɓen mutum.
Haka ne.
Da ya tsaye da kai ga abu, duk da kare zai bi ka.
Mm. Haka ne.
Sai a ga kowa na bin ka, ba kuma kai ne ka sa ba, Allah ne ya sa a bi ka,
Haka yake. Allah ne?
Haka.
Eh, ƙwarai kuwa.
ya hidda kai gaban jama'a kowa ya ganka. To amma matsala ɗin da kenan, yawancin shugabanninmu 'yan siyasa gidajensu ɗaya suka sani, da matansu da ɗiyansu,
Mm. Mm.
ba su cika la'akari da hakkin da ke kansu ba. Don in mutum zai dubi hakkin da ke kansa, to dole shi hankali.
Mm. Allah sarki, haka ne.
Saboda inda za a tsaya din ana haka, kaga tunanin jama'a ma ba zai zo a ce a'a don zaɓe ya kusa shi yasa suke ƙoƙarin su yi wani abu ba.
Mm.
Ah.
Saboda in ka duba biri yana iya kama da mutum ai.
Mm, haka ne sosai.
Saboda yawancinsu yanzu suna son a sake zaɓen su.
Haka ne.
Saboda haka za a ga sun hito suna ta ce kuce ce kuce akan abu.
Mm.
To amma kuma ita gwamnati duk waɗannan abubuwa kanta ya rataya.
Haka ne.
Idan abu ya faru, to sai tabbatar ta ɗauki mataki.
Mm.
Kaga in ta ɗauki mataki, ba za a taɓa tunanin a'a akwai laifi ko babu laifi ba,
Eh, haka.
Mm.
a'a ko kuma abin da za a yi saboda zaɓe da ke tahe shi yasa an kai shi,
Mm. Mm.
Mm.
saboda tana ɗaukar mataki. So kaga ba wanda zai damu da komi.
Haka ne, da ana kiyayewa kenan.
Eh, da ana kiyayewa a yi al'amura, to duk haka bai faruwa.
Mm.
Mm.
Ya ka kalli matakin rufe ko ƙwace lasisin makarantun kuɗi gaba ɗaya da za a ce masu zaman kansu da gwamnatin Kano ta yi?
To wannan gaskiya ba ta yi adalci ba, saboda ko laihi mutum ya aikata ana so yafiya.
Mm. Eh.
Mm.
To amma kuma yana yiwuwa kila ita gwamnati tana ganin idan ta yi haka za ta iya cimma gurinta a wasu al'amura ta siyasance.
To.
Saboda kaga yanzu idan suka anshe musu lasisi,
Mm.
Mm.
to dole su ma su yi lobbying su komo
To, a
A ba
su
sake.
su.
kwanta su bi abin da kenan
Eh. To, dan a da.
don a samu a sasanta al'amura.
Mm.
To amma ka san kuma kowane gwamnatin jiha tana nata salo da take yin abu.
Mm.
Mm. To maimakon a ce an zaƙulo makarantun da ake da zargi a kansu kamar ita wannan makaranta ta shi Tanko ɗin da wasu makarantun da ake ganin lallai akwai ayoyin tambaya a kansu, amma sai aka haɗe duka makarantun aka
Mm.
To ai shi yasa ce
ƙwace su.
Aka musu kuɗin goro.
maka ba adalci ba.
Eh, haka ne.
Laifi wani bai shafa wani.
Mm.
Yanzu ni in na laifi bai shafan ka, amma in kuma aka ce to an buge mu guda, to ka kai ba ya maka adalci ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Tunda ni ne laifin, kai kuma baka san komi ba, to amma duk an buge mu wuri guda, to kaga ba adalci ba.
Haka ne. Mm. Mm.
To kuma duk wannan matsalolin shine ke shahuwan shugabancin mu.
Haka ne. Haka ne.
Ya kamata in abu ya faru a tsaya nazari, a ɗauki matakin abin.
Mm.
Haka ne.
So that kaga wani ba zai hito ya ce kaza ko kuma a'a ba kaza ba, saboda an yi adalci.
Mm. Haka ne.
Wanda ya laihi an hukuntar da shi.
Mm.
Saboda wani magana ma aka ce Allah bai kama laifin wani da wani.
Haka ne tabbas.
Da wani.
To kaga bai kamata su a ce wannan abin ya shahe su ba,
Haka ne.
Mm.
tunda su ba su yi laifi ba.
Wayanda suka yi laifi sai a dubi laifinsu a hukuntar da su bisa ga shari'a.
Haka ne. Kamar yadda su waɗannan suke gaban shari'a ɗin a yanzu bisa zargin kisan ita wannan yarinya.
Eh to, kaga ai wayanda suka kashe ta musulmai ne.
Dukansu.
To bai kuma kamata a ce a kai su kotu wanda ba na musulunci ba, tunda ana iya kai su kotu musulunci.
Haka ne, tunda akwai su.
Tunda musulmai ne.
Eh, kuma akwai kotunan musulmi.
Akwai Kotun musulunci, sai a kai su kotun musulunci. Wani duk yanzu in ba hankali ba, kaga ya aka bi procedure na dokan zamani, yana yi wakila ga masu yin firi.
Inna lillahi.
Amma ya kai su kotun musulunci, ga takamammen shaidu an aikata.
Eh, haka.
To musulunci kuma sai ta bi hukunci da musulunci ya hau kansu, tunda an kashe su ma ba a cewa an kashe su, bai zama abin surutu ba, saboda already haka shari'a ta ce a kashe.
Ba sai an yaɗa ba. Eh, haka, oh, ba sai an yi surutu ba, eh.
Ba sai an dogon surutu ba.
Haka ne.
Ga biri ga waina.
Kamar rabon gado ne da za a ce yana rabe dama duk sai sanda abu
Ko rabon gado ana zuwa kotu da wanda musulunci ba.
Ya gaskiya ne, haka ne, ai ta kuma ga yadda an raba Eh.
Za a ta rikici ciki. Kuma ga yadda Allah ce a yi. Da za a koma ana bin wasu tsari ana hukuntar da musulmi bisa ga shari'ar musulunci, to shi kuma wanda ba musulmi ba in ya aikata, shi kuma sai a bi na shi ga shari'a, tunda kowane littafi yana da magana yadda hukunci yake.
Eh, haka ne, tabbas tabbas. To honorable, mu koma jihar ka ta Kebbi.
Eh.
Jihar Kebbi jiha ce da za a ce tana da sassauci daga sha'anin abin da ya shafi tsaro, duk da makotakar ku da jihar Niger da jihar Zamfara da Sokoton, inda ma waɗannan rashin tsaro suka fi kamari.
Sokoto. Duk an taɓo su ku.
Eh, to amma Allah ya takaita waɗannan aikace-aikacen satar mutane da yawan hare-hare a jihar Kebbi sai rigimar siyasa. Ana ta magana cewa jihar Kebbi ta dare gida biyu, APC ku ta jihar Kebbi. Yaya za ka kwatanta halin da ake ciki?
To ka san wannan yanayi, kaga misali, kaga shi Adamu Aliero ya koma gehe, shi Atiku Bagudu ya koma gehe.
To haka ne.
To ga jam'iyya kuma bai kamata a yi wasan ɓoyo da juna ba. Ya kamata a ce shi Adamu Aliero da Atiku Bagudu sun haɗa kansu, domin abin da suke nema, suna nema ne don hakkin jama'a.
Haka ne.
Saboda jama'a ne suke shugabanci.
Haka ne.
To sai su fito su haɗa kansu, sai a yi matsaya mai ma'ana. To amma ka gani babu. Sannan in ka duba ka gani cikin gwamnatin jihar Kebbi din akwai 'yan tsiraru wayanda yake in ba a yi da su, in ba su yi abu ba, to ba wanda ya sai yi. To sun kama na ɗaiɗaiɗai, sun kama na ɗaiɗaiɗai. Shi kuma Adamu Aliero yana ganin waɗannan ba su isa ba.
Haka ne.
Tunda shi yana ganin ya yi gwamna, ya yi sanata, ya yi minista, duk komai na Birnin Kebbi ya sani. To saboda haka wayan garin matasan da suka taso suna ta kaɗa kan cikin siyasa su ƙulla wannan. Kaga yanzu kamar Shanga Local Government, sai da suka yi zanga-zanga, suka yi zanga-zanga akan wayanda aka zaɓo musu ba su son su. To amma kuma still aka biris aka ci gaba da abin. To kaga yanzu irin haka, in ba a hankali ba aka ci gaba da haka, ita APC tana iya samun matsala, saboda kaga jama'a ake mulki, ba wai mutane ne ke aiki da sauransu ba. A'a, kaga aka zo zaɓe, su NPDP din suna iya samun kafa saboda wannan barakan da aka samu, sai su ci zaɓe, saboda jama'a waɗanda aka kai musu wasu su ba su son su.
Haka ne.
To sannan kuma kaga shi Adamu Aliero gogaggen ɗan siyasa ne, saboda ya yi siyasa sosai, ya mulki jiha, ya kawo Ɗakin Gari, ya kawo Atiku Bagudu ɗin.
Eh, sosai. Duk uban gidansu ne.
Dukkansu ya kawo su.
Eh, haka ne.
To yanzu kuma shi kuma Atiku Bagudu yana ganin shi ma yanzu ya kawo, so yana da nashi daidansa. Tun da kaga kamar yanzu malamai na so hito takara, malamai matashi ne.
Shi ministan?
Ya, matashi ne mana, ai kaninmu ne, don mun girme shi.
To.
Kaninmu ne. So kaga yanzu Inda a ce shi Aleru, tunda ko Aleru ya girmi Malami.
Oh. Eh, Aleru, a Aleru kake magana Ko shi Bagudu kake magana?
Ya girmi Malami. A shi dai Adamu Aliero din.
A ya girmi Malami mana sosai, eh.
girmi Malami. To kaga kamata a ce to tunda haka ne sai su haɗa kai a samu matashi.
Haka ne.
Don ka kamar yanzu shi wannan minista ɗin, kila in aka ba shi dama, wasu kurakurai da Atiku Bagudu ya yi, to kila zai gyarawa.
Eh, zai iya gyara. To.
Ko kuma in ba a son shi Malami ɗin, to su haɗa kansu a samu wani matashi kamar irin Malami ɗin, sai a soka shi, tunda shi Atiku Bagudu mutane sun kaman bai ba jiha wani abin kirki ba.
To a wasu na alakanta cewa su tsofaffin gwamnoni koyaushe da suke kawo magadansu so suke su juya su riƙa wato jar akalan gwamnatin. A Kebbi wani irin zargi ake? Wasu na cewa, kamar yanzu ka tabbatar da cewa wasu na da ra'ayin shi Atiku Bagudu bai kulla wani abin arziki a jihar ba. Wannan ya nuna cewa zargin da mutane ke cewa son zuciya Adamu Aliero ke yi saboda bai iya juya gwamnan yadda ya ga dama, shi yasa ya tada wannan.
Ai tare suke zuwa siyasan gane abubuwa suka rikice musu.
To.
Sannan Adamu Aliero ai ɗan siyasa ne wanda yake ya yi ƙari cikin Kebbi, kama Alu Magatakarda ne.
Oh, a Sokoto.
Tunda ka ga yanzu ko PDP Sokoto ta samu matsala, APC ma Sokoto ta samu matsala, tunda shi Alu Magatakarda yana nashi wanda yake so ya tsayar, su kuma nan su kuma suna nasu wanda suke son tsayar. Kaga an rabu. Duk wayannan abubuwa din, kamar yadda ka ce ne, su gwamnonin nan tsohin nan ƙoƙarin suke su tsaye da nasu ya za su din karkata alakan gwamnati.
To amma kana da yaƙinin cewa kafin wannan babban zaɓe, idan an saka ranar wato National Convention da a turanci, wanda yanzu haka ana da ƙasa da wata guda a shiga wannan zaɓe, kana da yaƙinin cewa wannan rigingimun za su kawo ƙarshe har a haɗa kai har a tafi a shiga?
A to kaga kamar Shi Adamu Aliero muna hangen zai je kotu. To kaga ya je kotu, kaga akwai matsala ai.
A ba yau ba ne.
Gaskiya.
Shari'a a ce har kafin a yanke hukunci a rana a ɗau lokaci.
Akwai matsala. Kuma sannan in ka lura duk faɗin Najeriya, duk jihohin da haka suke, ga wanga rigima nan, ga wanga, sai dai wani wuri ya fi wani wuri budewa.
Sosai.
Saboda wasu da jama'a ke so, su kuma fuskan gwamnati ba su suna da wani suke so, sai ka ga an tsaye da mutum kawai kuma ba a san shi ba.
Amma kana ganin jihar Kebbi za ta iya kamanceceniya da Kano ta wannan fuska, duk da cewa gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine gwamnan jihar Kano a yanzu haka, amma tsohon gwamnan dai kuma shi ya samu nasara ta ɓangaren mallakar jam'iyya da tsaye da 'yan takara?
To ai abin nake son ka lura, shi gwamnan Kano akwai matsaloli siyasance wanda suka shahe shi.
To kamar me kenan?
To abin suka shahe shi, kaga ko taɓa sarkin Kano ɗin nan da yi yana iya shafansa.
To.
Sannan bayan haka nan kuma shi tsohon gwamnan nan da kake gani yana da ƙarfi sosai ga jama'ansa.
Haka ne.
To saboda haka ga idan shugaba yana mulki yana da matsala, to su wayannan tsohin suka yi ƙoƙari ta ƙarƙashin ƙasa su yi amfani da wannan matsala su jima mutum.
To.
Sai ka ga ya kasance suna amfani da wannan abin suna juya kaɗan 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 har su yi ɓanna.
To wato baya ga ma tuɓe wancan sarki da ya yi, wasu na ganin ita kacanca na siyasa, wato sarautar Kano ɗin kanta ta bakanta ran mutane da yawa.
Shi ne ai. Shi ne ya sa ai aka wanga tsohon gwamna yake ƙoƙari shi bi ta ƙarƙashin ƙasa. Ai ka ko da aka tuɓe sarkin Kano bai ba da goyon baya ba.
Eh, haka ne.
Ka gani ko?
Eh, sosai.
Sannan kuma akwai waɗanda yake suna da ƙarfi cikin siyasan kuma suna da arzikinsu da za su iya facing komi, amma ba wasu hito hili ba ne a gansu, suna ɓoye. To kuma ko su suna da jama'a siyasance.
Haka ne.
So kaga sai su ga ina ne ake so, duk da yake wanga sarkin Kano duk abu guda ne da wancan, Kuma shi sarkin Kano da aka tuɓe ba ya damu ba ne da sawan ga.
Allah sarki, Eh, ƙwarai.
Bai damu ba. Amma da issue din da ya damu, kaga ya raba gidan.
Lalle kuwa, lalle kuwa.
Kaga matsala ya zo cikin
Kamar yadda ina tunawa sadda shi aka naɗa shi kansa tubabben sarkin, ai shi wannan sarkin na yanzu shine ya fara zuwa ma ya masa mubaya a lokacin da ake ta cece kuce.
Ai duk abu guda ne.
Ya ce ai yan uwa su
To kaga irin haka ma yanzu, kaga lokacin da Buhari ya zama shugaban kasa, mai barin gado nan take kira shi ya mai abin nan, ya mai Ya mai murna cewa ya murna da Allah ya bashi wannan mukami.
Murna.
Haka ne.
To in za a zauna duka haka ana irin abubuwa haka, to da yawa a samu matsala.
Haka ne.
To amma in ka ga abu ya faru haka, to aka biyo wani hanya kuma aka samu matsala haka, to sai ga an samu problem.
To bisa ga wannan kuskure na gwamna Ganduje, kafin mu koma jam'iyyar APC ta sama, ina so mu warware waɗannan jihohi.
ƙasa.
Me za ka ce wa gwamnoni a halin yanzu, tun da ka ambato kuskure ɗaya, watakila akwai kurakuran da yawa?
Eh, to ni
Me ya kamata gwamnoni yawa su riƙa yi?
Abin da nake so in gaya ma gwamnoni, tunda Allah ya ba shugabancin jihohinsu, kuma ya kasancewa jama'a suke mulki, to idan aka zo tsaye da 'yan takara, sai a yi ƙoƙari a shiga cikin kowane local government a gano menene ra'ayin jama'a ga 'yan takara. To kaga sai ga an ci nasara abin da ake nema.
Ba ɗauki ɗora ba.
Ba a ɗauki ɗora ba kamar yadda ake yanzu. Sai a ga kawai idan kana da ƙari kuma ka san jama'a kuma kana da ƙari ta fuskan gwamnati, to kaga sai kawai ka zo kana takara. Kila ma ƙarshen ta ƙasan kuma ba kowa ya san ka ba. Kila kana cikin jami'a karantar su a ka iya, ko kuma kana cikin aikin gwamnati baka san komai game da siyasa ba, amma saboda kana da ƙarfi sai a ɗauko ka kawai a ce to zo ka shugabanci.
To, lallai kuwa.
Ka gani, shine.
To mu dawo ita uwar jam'iyya din ta ƙasa ƙasa.
Uwar
Saura ƙasa da wata ɗaya kamar yadda muka yi bayani a baya a shiga wannan babban zaɓe. Wani irin nasara kake hangowa a cikinsa, tunda jam'iyyar adawa ta PDP ta yi wannan taro lami lafiya, ba a samu wata tangarɗa ba? Yaya kake ganin?
Eh, to kaga kamar lokacin da Buhari ya hito, to Allah ya zaɓe shi. Saboda haka lokacinsa idan ka tsaya ka yi nazari, ko kare aka tsaye shugaban ƙasa, wai ko kare aka tsaye gwamna ko sanata ko mai, sai ya ci.
To.
Saboda kowa na son Buhari.
Eh, a yanzu koko a lokacin?
A lokacin da nake maka magana.
A lokacin da. To, na'am.
Ka gane? Kowa na son shi.
Kowa na san shi.
Saboda Allah ya ce shi ne.
Haka ne.
Baka san iyakan waɗanda suka ci zaɓe ba guguwan Buhari ne.
Eh, a ƙwarai kuwa, suna nan da yawa.
Gaskiya, sosai ma.
Sun ci zaɓe kuma kowa na son su saboda mai? Saboda Buhari.
Buhari, Buhari.
To yanzu mutane sai su tsaya su kula fa, Buhari bai koma zuwa zaɓe.
Haka ne.
To tunda kuma bai koma zuwa zaɓe, to akwai matsala. Tunda ba a san yadda Allah ke son yin abin ba yanzu.
To har da ku da kuke cikin jam'iyyar ba ku ga?
To kai ko ba ka gani idan Allah ya tsaye da abu kowa na son shi?
Haka ne.
Eh? Ai Buhari Allah ne ya zaɓe shi. Don in don ba Allah ba ne da bai cin shugaban ƙasa sai a hana shi.
Eh, a sosai kuwa, sosai.
To amma da yake Allah ya zaɓe shi, sai ya sa kowa na son shi. Wasu ma har kati suke karkarewa su tura mai. Wasu kuma kuɗi suke bawa a gudunmuwa.
An yi haka sosai kuwa.
So Kansila ma in ya fito zaɓe inda APC yake sai ga ya wuce.
Sak kawai aka yi sak.
To wannan farin jinin kana da yaƙinin yana nan har yanzu?
sama da ƙasa.
A to da yake kasa yanzu ya yi tahiya, ya yi tahiya, ya yi tahiya, abubuwa sun zo suna ta wucewa, suna zuwa suna wucewa. To da yake kasan kuma ba komawa zai yi ba.
Haka ne.
Balle a gane akwai farin jinin ko babu. Yanzu dai wanda zai fito ne za mu iya gani.
To amma to.
A ai abin da zan ce a hakan ma nake ga ai ko da zai koma ko ba zai koma ba, nake ga za a iya ganewa.
Farin jinin ba.
Yawwa, ko akwai shi ko
To ai shi Buhari ana son shi har yanzu. To amma ba komawa zai yi ba. Sannan kuma yana yiwa kila idan ya ce ga wanda yake so ya tsayar, kila su wa'annan da ke nan ɓoye Su kuma za su ce ba su yadda ba, ga wanda suke son a tsaye. Tunda can da kin san in Buhari ya ce abu, kai ka hito ka ce kaza, to ko garin ku ba a ƙyale ka.
Gaskiya. To amma idan ka duba shi, ko azantawar da aka yi da shi kwanaki bai nuna ma yana da ra'ayin zai iya tsayar da wani ko ya ce shi ga wanda yake shi ko ya wakilce shi ba.
To lallai in ba dole ba, da wuya Buhari ya haka nan. Saboda shi ba abin da ya dame shi da ƙoƙarin cusa kanshi abin da ya san babu gaskiya ciki.
Wato ba wani rufin asiri da yake bukatan magajinsa ya zo don ya rufa masa, kamar yadda gwamnoni wasu gwamnonin ke yi
Saur wasu suke yi.
To shi gaskiya da wuya Buhari ya haka nan.
yawa.
Saboda shi to yana dai da wuya yanzu ya hito ya ce jama'a ga wanda nake so ku zaɓa.
Kana jin yana da wuya yayi haka?
Da wuya ya haka nan.
To ai ya furta ma ko tun da na ga azantawar da aka yi da shi ai.
Eh to wai wani lokacin kana faɗin abin da watakila ba shi ne.
Ai yana da wuya ne saboda ka san mutum ne mai gaskiya. So yana da nashi ƙa'idodi, kuma mutum ne wanda yake yana tsoron Allah sosai.
Kana da yaƙinin dai gaskiyar nan kana ta maimaitawa, honorable, wasu na ganin cewa ai su da sun ɗauka har eh
To bari mu gani mana, ai za ka gani. Inda na niyya haka, to da ya tsaye da wasu.
To
Don kaga misali kamar yanzu ai Tinubu na nan.
Eh.
Kuma kaga Tinubu ya yi ta ƙoƙarin shi cusa shi ciki, shi kuma ya ƙiya.
Tinubu,
Eh.
Eh, haka ne.
Ka gani?
To.
Saboda bai so ya kaɗa kanshi ya ce ga wanda ya kamata ya so ko kuma ga wanda bai so. Yanzu ka kan mutane suna zargin cewa yana goyon bayan kudu. To yanzu ya to haka mai za a ce? Sai a ce ai dama su yake bi, shikenan.
To gaskiya ne, dama su yake
Eh.
Kaga abin da ake zargi ya tabbata.
eh.
Gaskiya.
To shi yasa kaga irin wannan ba zai yarda shi kaɗa kanshi cikin rigima.
To a wannan ƙoƙari da ake yi na karɓa-karɓa ɗin nan, ita jam'iyya na ga sanarwar da ta fitar a jiya wanda take ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi na cewa ta yi tsarin karɓa-karɓa na kowane yanki da shugabannin da za su fito, ta ƙaryata wannan. To a daidai lokaci guda kuma wasu ke ganin illa ce jam'iyya ta yi ta riƙon abin da ya kamata ta bayyana shi tuntuni. Shugaban jam'iyya a san daga wani ɓangare zai fito, sakataren jam'iyya a san daga ina zai fito, sannan shugaban matasa da sauran ma'aji da duk a san daga inda suke. Wannan zai ba da dama a fara gano cewa ina ne shugaban kasa kuma da mataimakin shugaban kasa za su fito.
Zai fito.
To amma rashin yin haka, ana da ƙasa da kuma wata guda a shiga wannan zaɓe. To kamar jam'iyyar APC, wasu suna ganin cewa alamu ne da ke nuna bata shirya wa wannan zaɓen ba ma kwata-kwata na 2023 ɗin da ke tafi.
To ka aka wan karɓa karɓa da kake magana. Gaskiya abu ne wanda yake ni ga nawa fahimta. Duk wanda zai zama shugaban ƙasa Allah ya riga ya tsaye da shi ko.
A ƙwarai kuwa.
Ko Ibo ne ko Bayarbe ne ko Bahaushe ne, Allah da ya riga ya tsaye da shi.
Haka ne.
Sai dai kawai jama'a su tabbatar da shi. To wani bi ka karɓa karɓan nan, kamar a ce in shugaban ƙasa Buhari yanzu ya yi shugaba ya ƙare, ko a hito daga Ibo ko a hito daga Yarbawa.
Daga Yarbawa.
To kaga duk wannan
Ko ma arewa ta ci gaba.
to kamata ita jam'iyya ta zauna ta tabbatar da duk ɗan takarar da take da, ko Ibo ne ko Bayarbe ne ko Bahaushe ne, a zauna a yi tabbatun wanga wuri ko wanga wuri, sai a duba a gani wani ne cancanta.
Wasu na da wannan ra'ayi ma. Eh. To. Haka.
In an ga wanda ya cancanta, ba don kasan ita siyasa ba haraka addini.
A babu.
Illa ana duban wane ne zai hito ya yi aiki ga jama'a, ya kuma yi adalci ga jama'a, kuma ya tabbatar da ya taimaka ga talakawa. Don kasan duk rigiman ga talakawa ne suke karewa da wahala a siyasance.
Haka ne. Haka ne.
Saboda kaga yawan talaka wannan can ma ko titin mota bai da na zuwa garin su.
Ƙwarai kuwa.
Sannan yana jin tsoron shi hawo mashin ko wani abu a tsare shi hanya a kashe shi. To kaga duk wayannan abubuwa, in za a samu shugaba wanda aka tabbatar da zai hito ya aiki tsakanin da Allah, shi gyara al'umma, Kuma shi ba su hakkinsu, to shi ya kamata a zaɓa.
To, kaɗan ba mu haske, kamar kai a ra'ayinka, Honorable Muhammad Abdullahi Yalwa, a ce wane ne kake ganin ya fi dacewa a tsaye da shi takarar shugabancin ƙasa, wa za ka ce?
To, a yanzu ni ban ga masu wayan da ke hitowa.
Ah, gashi akwai Tinubu yawa.
Duk da suna ta fitowa suna nuna kansu, duk baka gani ba.
Duk ban gan su ba ne.
To ko shi ma Umar yana ɓangaren sai matasa din ne dai ko tunda har yanzu babu wani
Eh, to ni
Ya faɗi wannan ra'ayi
matashi.
Ni gaskiya inda za a ƙyale ni, na fi so a samu sabbin jini su fito.
ai. Mm.
Wayannan fuskokin da an gaji da su.
To mutum ya APC ya ga bai taimai ba, ya koma PDP.
Ya daɗa dawowa.
Yana PDP ya ga bai taimai ba, ya dawo APC.
Mm.
Ya yi gwamna ya gama, ya dawo ya je sanata.
Ya sanata.
To da kamata ya a ce to duk wanda zai hito takara, inda ya yi gwamna, to a koma jiharsa a duba gani mai kulla ma jiharsa.
Mm. To.
Ya yi abin da za a gani wanda ya cincinta ya hito takarar shugaban ƙasa, ko ya yi abin da yake gani wanda ya cincinta ya hito a matsayin sanata, ko ya yi abin da ya cincinta ya hito a matsayin member House of Rep,
Mm.
Gaskiya.
ko ya yi abin da ya cincinta shi hito matsayin a bashi minista a Najeriya. To duk wayan abubuwa, to sai ka iske duk gadara ne ake yi ciki.
Mm.
Yau ina shugaban ƙasa, ina shawa, zan ce Umar aji aiki, ka zo kawai in baka minista. Kuma
Shi kenan.
Shikenan.
shikenan ka tabbata minista.
To.
Lallai.
Za ka iya baka iyawa, na dai baka.
Ah. To. Wato wannan na cikin abubuwan da ke kassara ƙasa.
Yana ciki mana, yana ciki mana, yana ciki mana, yana ciki.
Eh. Kuma ban san ko me za ka ce game da irin rashin aje aiki da waɗansu, ko shi shugaban ya sallama, ko wanda ya ga cewa ba zai iya ba, kamar yadda muke gani a ƙasashen waje. Wani lokaci za a ga ministan sufuri ne kawai jirgin ƙasa ya faɗi, sai ya fito ya ce ya aje aiki. To amma mu a Najeriya, ko da yake an shaida haka lokacin da matsin lamba ya yi wa ministar kuɗi ta farko na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka zarge ta da rashin takardar bautar ƙasa. To ta ajiye aikin, ta rubuta lalle ta tafi kafin ma kotu ko waye ya shiga magana. Kana ga idan da za a riƙa samun irin haka, wanda ya ga kamar akwai wata matsala ko bai cancanta bai riƙe ajiye aikin nan yana.
Kamar
Baya ta mace ne, in namiji ne taurin kai zai yi,
To mata sun
ba zai aje ba.
ba zai fasa ba.
Eh.
Sannan kuma na biyu, kila ba ta da ƙarfi sosai, ba ta da masu taimaka mata, balle a yi salin ɗin magana ɗin a danne shi.
To amma kamar tunda tana da shugaban ƙasa wanda shi ya kawo ta.
To ai kaga yanzu rabon mukamai, ai akwai wanda ke kawo nasu.
Eh. Oh, to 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 na gane, eh.
Yanzu ina shugaban ƙasa, kana abokina, na ce to Alhaji Umaru, zo kawo wani, sai ka ce to ga Fatima nan ka kawo.
Mm. To.
To shi kenan sai in ba Fatima. Ai Fatima bata san ni ba, kai ka san ni.
Eh, eh, haka ne, lallai ana samun haka.
Amma kai ka san Fatima kai ku.
Mm.
To idan abu ya zo ya faru, kaga kila ni da na ga kamar zan samu matsala da Fatima, sai in ga mai mata huska, ko ganin ta ma ban yadda ta yi da ni.
Oh.
Sannan kai kuma in ka zo, zan zauna in gaya maka ga abin da ke ciki. To kaga inda akwai ƙarfi, to sai ga ana tabura uba a gama ta a batta.
Oh.
Gaskiya.
Ƙwarai da gaske. To honorable, lokaci yana ta hararen mu.
To gaskiya.
Eh, gashi ka koro bayanai kuma ya kamata a ce mun takaita. Muna da mintoci 2, ina jin mun karkare tabarman shirin na.
Haka, haka.
A cikin minti 2, me za ka haɗe kan wannan tattaunawar gaba ɗaya da abin da ya shafi tsaro da shugabanci da siyasa ɗin da komai duka?
To yanzu dai kaga shi sha'anin tsaro shine the most important wanda ya kamata yanzu kowa shi kula, har dai arewa,
Mm. Mm. No.
har dai arewa.
Gaskiya.
Saboda ya kamata a ce shugaba mai zuwa to shi yi ƙoƙari shi gano menene illan tsaro
Na'am.
wanda ya shahi ƙasa.
Mm.
Sannan kuma kaga tsaron da kake gani Ba wai siyasa ba ne, kuma wani wuri ana ce mai siyasa.
Haka ne.
Saboda akwai shaidannu wanda ba su tsoron Allah. To duk ba tsoron Allah ga wuri fa bala'i ne.
Gaskiya ne.
Duk yanzu kaga misali kamar shi yaron yadda ya je kashe yariyan nan. Ai kaga in ka dube shi ma bai kamata ma a ce wai irin wannan zuciya yana kansa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai.
Ya kama yarinya ya zuba mata guba ta sha ta mutu, shi dunkule ta shi tura cikin kabari.
Kai. Inna. Inna lillahi.
Kuma ya san uwarta, ya san ubanta.
Inna lillahi.
Kuma yariyan ga ita da ta gan shi ba za ta taɓa yarda zai cutar da ita ba.
Allah sarki.
Gaskiya.
Tunda ai ya tura ma waɗansu su sato ta su taƙi bin su, amma shi da ya je ta yarda.
Tunda tana ga sai ta yarda da shi.
Allah sarki.
To kaga duk irin wannan abubuwa rashin imani ne. Yawancin mutane yanzu ba su da imani. Saboda haka kuma na biyu da zan ƙara ba kowa shawara, shugabanninmu musulmai da kiristoci, a dinga roƙon Allah, a sa malamai suna roƙon Allah, a sa fastoci su ma suna roƙon Allah, don Allah shi zai iya maganin duk wayannan abubuwa.
Haka ne.
Na'am. To madalla honorable, muna godiya.
To madalla, muna godiya da wannan tattaunawa.
Eh, masha Allah.
Kuma muna fatan nan gaba dai dama an saba zuwa a ba mu gudunmuwar za a ƙara. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda yake zuwa muku a yau safiyar Juma'a kenan a tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Ku ɗan dakace mu, yanzu kuma lokaci ne da za mu sada ku da shirinmu na gaba. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.